الله. والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه الأتمان الأكملان على المصطفى الكريم الحبيب رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن سن بدعوته إلى يوم القيامة بين يدي الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba tare da wani ɓata lokaci ba kuwa, kamar yadda kuka sani, muna cikin bayani mai alaƙa da ma'amala. A cikin bayanin mun kai bayani akan ma'aurata, alaƙa da ma'amala ta ma'aurata guda biyu, miji da mata. Ya za a yi rayuwa ta yi kyawu, ma'amala ta yi kyawu. Shi ne za mu kawo muku ayyuka ko ɗabi'u ko halaye guda 100 da kowane ɗa namiji yake ƙauna matashi ya zama tana da wannan halayyan ko waɗannan ɗabi'un guda 100. Insha Allahu kuwa a yau wato za mu tashi wato ɗabi'a ta 61, mun karanto ta, za mu sake ɗan maimaita ta. Bari ma mu tashi ta 62, an tabta'ida an tadhkiri zawji bi akhta'ihi wa hafawatihi, bal tas'a da'iman lastirja'i ذكريات الجميلة التي مرت بهما والتي لها وقع حسن في نفسهما. Wato aka ce, kowane ɗa namiji yana so ya ga mata ta yi tana nisanta ƙura mai ido da sa mai ido da kallon matsala, ba ta kallon alkhairi sai sharri, kaman ƙuda ba ya dira ga tsarki sai ƙazanta. Wato kowane ɗa namiji baya so ya ga mata ta yi, wato kullum ita kurakuran shi da kuskuren shi da darjewar shi da haɗuwar shi kaɗai take nema, kuma ta gwada mai nan ka haɗi, nan ka yi kuskure, nan ka darje. Bal kada macin kirki ta zama haka, ta yi gaugawa har abada ta zama cikin waɗanda wato take konkomawa, take maimaita ambato da tuna ma miji, wato abin nan, ababe da ya manta na tunawa jamila masu daɗi na ƙwarai, masu sa a yi farin ciki, ya zama kullum tana mashi hira, tana tuno mashi wasu abubuwa da suka wuce masu daɗi masu kyau. Allati marrat bihima, wato wanda zai zama farin ciki da bashi natsuwa da na bashi kwance hankali a cikin ranshi. Ta haka da ita da shi gaba ɗaya za su kasance cikin farin ciki. Duniya dama yau idan ka yi murna ka shirya ma kuka gobe, to sai an ɗora hikima ana ɗauke hankali da tunani daga wasu matsalolin, sannan ne kaɗai za a samun natsuwa da farin ciki. An tazhar hubbaha wa mada ihtiramiha wa taqdiraha li ahli zawjiha. Kowane ɗa namiji yana so ya gani mata ta yi tana bayyana ƙaunarta da kuma ƙololuwan mutuntawa da girmamawa ga iyaye ne da dangin shi da famin shi. Da haka turanci ne, shaiɗanci ne, banza ne, Rayuwa irin ta maguza masu jajjayen kunnuwa. Mace ta ɗauka wai idan ta auri miji wai shi kaɗai ne nata, ita ba ruwanta da kowa sai dai mijin kaɗai. Da haka ba ruwanta da iyayen shi, ba ruwanta da ƙannen shi, ba ruwanta da magajiyan shi, ba ruwanta da dukkanin faminsu da danginsu. Wannan dan ƙaririn kuskure ne, ba musulunci ba ne. Da kin auri miji, daga ran nan uwayen shi uwayenki ne, dangin shi danginki ne, wato kin zama su, sun zama ke. Kamar yadda kike so ke ma a mutunta iyayenki, a mutunta danginki, sai ki mutunta dangin shi. Irin abin da ke faruwa kenan. Idan aure ya samu matsala, to dama matar ba ruwanta da uwayensa, ba ruwanta da dangi ne, ba ruwanta da kowa nashi. Yanzu idan ana so a samu sulhu, a samu daidaiton abubuwa, wato ɓangaren makusantan shi sai ya zama matsala, saboda ita dama ba ruwanta da makusantan shi. Wannan turanci ne, ba musulunci ba ne, maguzanci ne. Da haka abu na gaba shine an tas'a ila talammus ma yuhibbu zawjuha min malbasin wa ma'akalin wa sulukin, wa an tuhawila mumarisati dhalika li'anna fihi ziyadatu al-hubb li hubbi zawji wa zawjatihi wa ta'alluqihi biha. Kowane ɗa namiji, abu na 60, yana so ya gani matar shi tana gaugawa kullum. Me aikinta? Shine tana ta nema, tana ta lalabe, tana ta son ta sani, ta gano abin da mijinta ke ƙauna domin ta aikata. Tana ta neman ta san menene ya so wajen ya ci, menene ya so wajen ya sha, me yake so na ɗabi'u, wace irin ɗabi'a ce baya so, wani irin halayya ne yake ƙauna. Tana ta neman ta gano domin ta aikata. Kowane ɗa namiji yana so ya ga mata ta haka, kuma yana so ya gani tana ta ƙoƙari, wato har kullum ta yi mi ya zamanto, wato tana ta ƙoƙarin wurin dai ta gano abin da take so domin yake so domin ta kyautata mai. Wannan yana ƙara ƙaunar shi a wajen ya ƙauna ta ƙaunarta a wajen mijinta. Wannan yana ƙara sa ta samu kusanci gare shi. Wannan yana sa ko da yaushe yana tunani da mata ta kamar yadda take ƙoƙarin kullum ta kyautata mashi. Abu na gaba, idza ada min kharij al-manzil tastaqbiluhu bitarhabi wal bashasha wat ta'a, wa an tuhawila takhfif mata manam mata'ib al-amal an. Malaman suka ce kowane ɗan namiji yana so ya gani lokacin da ya dawo daga wajen gida, ya hita ya tafi gona ko ya tafi shago ko ya tafi biro ko ya tafi makiyaya, ya dawo daga kiwo, yana so ya gani mata ta ta tarbe shi da farin ciki, ta tarbe shi da sakin huska, ta tarbe shi da ɗa'a, kuma tana ta ƙoƙari ta rage mashi wahala, ta rage mashi gajiya. Ya same ta ta ɗan wato raha zazzafa mashi, ta zuba mu, ta ɗimama mashi ‘yan ruwan zafi, ta ɗauko ta tsoma ƙahuwan shi a ciki tana zuba mai. Mai gida, ko ka yi wanka da ruwan zafi, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza. Wato domin ka gaji, mai gida ya ga tana kulawa, tana tausaya mashi. Kowane ɗan namiji yana so ya ga mata ta haka. Ɗabi'a ta 63, an tazhara hubbaha li zawjiha sawa'un fi sulukiha aw fi qawliha wa bi ayyi tariqa munasaba taraha. Malamai suka ce kowane ɗa namiji yana so ya ga mata ta yi tana bayyana soyayyarta da ƙaunarta gaɗe-gaɗe, ƙiri-ƙiri, ga hili. Ko ma wa ke wajen, ko ma wa kenan, sai ta gwada ma duniya tana son mijinta. Yanwa masu albarka, mun yi wa'azi Agadas, muka yi kwana 9 muna wa'azi a Agadas.
Wani mai wa'azi ke cewa, wai su baƙaƙen mutane, mu 'yan Afirka, soyayya ce ke kashe mamu aure marmakin ƙiyayya ta kashe aure. Muka ce kaman yaya? Ya ce ita ƙauna, wato kamar yadda ka san ka cika balo da iska, ka yi ta cikawa, ka yi ta cikawa har ta kai ta ɗaɗe, to haka ƙauna da soyayya take. Ita aikata ta ake yi. Idan ba a yi aikata soyayya ba, sai ta cika, ta cika, ta kai ta ɗaɗe. Lokacin da kake neman aurenta, wato alƙawulla ne kuke ƙullawa na za ta nuna maka soyayya idan ta zama halaliyar ka, za ka nuna mata soyayya idan ta zama matarka. Sai cikin gidan aure ne ake yin soyayya. Can gidan miji, gidan uwayenta, ai alƙawulla ne ake ɗaukowa na soyayya. Amma saboda jahilci, wai sai ka ga ma'aurata ne ke nuna soyayya da ƙauna lokacin neman aure, amma da ta zama mata ta yi, daga ran nan ya gumɗi baki, ya sunduma huska, ba ta ƙara ganin farin ciki. Da ta zama mata ta yi, ba ta ƙara kwalliya, ba ta ƙara sanya lalle, ba ta ƙara kitso. Wai ashe dama da take idan ta samu miji ne, tunda ta samu shi kenan. Kaga wannan baƙin jahilci ne. Shi yasa aka ce kowane ɗa namiji yana so ya ga mata ta tana bayyana ƙaunarta gaban kowa. Wato idan ka je aikin haji, sai ka ga wagga magana da wannan malamin ya gayi gaskiya ne. Za ka ga Larabawa, kowa idan zai ta harami daga masauki zuwa da dawowa yana riƙe da hannun mata tai. Wani ma ya kama kafaɗan mata tai, suna tahe tare duk inda za shi. Za ka ga Turawa musulmi haka suke, za ka ga Shinuwa musulmi haka suke, za ka ga Indiyawa musulmi haka suke, sai baƙin mutum. Shine akwai wahala ka ga baƙin mutum yana ma tahiya tare da matashi, bale mutum ya riƙe hannunta yana tahe tare da ita. To kaga maganar da mai wa'azi ya gayi gaskiya ne. Shi baƙin mutum ba shi nuna soyayya, wato ɓoye ta yake har ta kai ta hwashe. Wannan kuskure ne. Halaliyarka ce, matakka ce. Kuna ta ga titi, tana sanye da hijabinta da niƙabinta, sai ka riƙe hannunta ku tafi tare mana. Wato a nan garin aka yi wani direba, yana da mata ɗaya. Ita matar idan ya tuka mota kahin ya je garin da za ya, za ta iya mai kira wajen 10: "Ka kai ina? To Allah dai ya tsare mani kai, Allah sa Allah abin da Allah maka za kaza, Allah ya maka albarka, Allah sa abin da ka je nema ka samu." Da ta dan kwatance ya je wani gari kuma ta kwalla mai salula. Sai ya yi kishiya. Da aka yi kishiya shikenan ya ce, "Ban sani ba ko kin iya zama da matata? Kin waje abin da take, ita kullum ni ne a cikin zuciyarta." Aka zo gidan, ɗakinta yake ba ɗakinta ba yake oho, inda ya ta unguwa sai ta kire shi ta ce, "Ka kai ina? Allah sauke ka lahiya, Allah tsare mana kai masoyina, kaza kaza." Idan kuwa ya dawo tun daga ƙofar gida da ya kunno kai take tarbo shi, ta jawo shi, ta rungumo shi, tana tahe tana shahe mai zuha, tana mashi fifita, ta zaunar da shi. Abu na gaba, matuƙar ba abinci za ya ci ba, a bisa kujera guda suke zama. Da ya zanna sai ya buɗa mata cunan shi, sai ta zo ta zanna tsakiya. Wannan kuma ko gidansu aka je, gaban uwarta, gaban babanta, haka ake yi. Ya ita wannan amaryar ta zo daga baya, ai ina, sai ta ware ta gudu, ta ce ba ta iya kishantaka da wannan. Don haka yan masu albarka, wato abin ne mai kyau a musulunci mace ta riƙa gwadi ma mijinta ƙauna da soyayya gahili gaban ɗiya nema. Idan 'yan mata ne, tana nuna musu yadda ake ƙaunan miji. In sun yi aure su ma sai su nuna ma 'ya'yansu ƙaunan miji. Idan 'yan maza ne, za su ga yadda mahaifiyarsu ke ƙaunar babansu, take girmama babansu, take ba mijinta mahimmanci. Su ma idan suka yi aure za su kula da matansu.
Kuma za su girmama babansu tun da sun ga uwarsu ma tana girmama babansu, to bale su. Daka ko namiji yana so ya gani an tazhara hubbaha li zawjiha sawa'un fi sulukiha, kuma wajen bayyana ƙaunar da soyayya duk ɗai ne, ɓangaren ɗabi'unta da halayyarta da kai da kawunta, za ta yi ƙoƙari tana gwada mai soyayya a ciki. Au ƙauliha, ko cikin maganganunta ne, sai ta zaɓi murya ta ƙurya mai daɗi, ta riƙa ranɗama mai tsadaddan murya da Alƙur'ani mai girma ya ce maza kaɗai ake gayi ma. Wato kai suka ce bi ayyi tariqatin munasaba taraha, da kowace irin hanya wadda ta dace, in dai ba haramun ba ce da ta gani, in ta amfani da wannan hikimar ko da wannan aikin ko da wannan tsarin za ta nuna mai soyayya, to za ta yi amfani da wannan dama. To kaji da haka yi wani masu albarka, addinin mu ba jahilci ba ne, addinin mu addini ne wayayye. Mace ta yi ƙoƙari ta gwadi ma mijinta tana son shi gaba da gaba, ta kowane irin hanya da kowace irin tsari take gani. Da haka wato sa tufafi ne, ta kiyaye ga irin kayan da yake so, ga irin waɗanda ake sa da rana, ga na tarbin miji ya dawo daga aiki, ga na sai dare ya yi dare. Kalmomi ne sai ta zaɓa. Alƙur'ani ne ya ce magana mai daɗi, mai laushi, mai tajawidi, maza kaɗai ake gayi ma. Naka abu na gaba, abin nan, an tu'athira zawjaha ala aqrabin nasi ilaiha hatta law kana dhalika waliduha. Wato mace bata kai mace ba sai ta yi tasiri ga mijinta. Mijinta ya kai yana jin ta kamar rabin ran shi, yana ƙaunarta saboda ƙwarewarta da hikimarta, ta yadda za ta ja mijin har ta zama dalilin ta jefa ƙauna ga makusantanta ga mijin, dalilin kyautatawa da hikimarta har ya kai mijinta ma yana ƙaunar uwayenta, mijinta yana ƙaunar danginta saboda halayyarta, saboda ɗabi'unta. Abu na gaba, idza arada al-kalam taskutu wa tu'tihi al-fursa lil kalam wa an tasgha ilayhi, wa hadha yash'uru ar-rajulu bi anna zawjatahu muhimmatun bih. Idan mijinta yana so yi magana, ba ta wato tare shi, yana so yi magana tana tare shi, la, ba ta da tarbiyya kenan. Za ta ba shi dama ita ta yi shiru idan tana magana da mijinta, ta ba shi dama ita ta yi shiru ta saurare shi, ta ba shi lokacin da zai yi magana a matsayi ne na mijinta, a matsayin shi na oganta, mai gidanta, zakaranta, jaruminta, wato tana sauraren shi da ladabi. Wa an tasgha ilai, kar ta yarda mijinta na magana wato ya gane ba shi take saurare ba, wato saura kunnuwanta na can ga wani abu na daban. Wa hada, idan mace ta kasance haka, wannan yana sanya ɗa namiji a cikin ran shi ya ji cewa lalle mata ta yi ta ba shi mahimmanci. So da yawa wato mata sukan ce maza ba sa hira da su, ba sa son hira da su, daga matsalolin matan ne. Ɗa namiji ya ɗauko magana ta mai mahimmanci, yana so ya gaya ma mata ta, sai ga lokacin da yake gayi mata ba ta ɗauki abin da wani mutunci ba, ba ta ɗauke shi da daraja ba, maganar tashi ba ta ba ta mahimmanci ba. To idan ya ta yi gayi mata, ya ga ta ƙi ba maganar shi mahimmanci, gobe ma ya ƙara maimaitawa, ya ga ta ƙi ba maganar shi mahimmanci, sai ya kai wato shi kenan ba ya mata hiran. Ko kuma mata ne da yawa a cikin gida, amma baƙin kishi ya sa duk lokacin da miji ya tayi masu hira tare, sai wata tata da fitina, sai wata tata da rigima, ta watsa wannan hirai, Ta ɓata wannan tsarin. To yanzu don ya zanna lahiya, dole yana so ya musu hira, dole kame baki ne. Yanzu kaga wato rayuwar ta koma kamar wani kaso-kaso haka. Wato waye jawo wannan? Matan ne jahilai, ba su da tarbiyya, su suka jawo wannan. Amma kowane namiji yana so ya ɗebe ma mata ta kewa, ya mata hira mai daɗi, ya ba ta wani tarihi, ya ganar da ita wata hira mai amfani, wata hira mai ƙara mata wayo da ilimi. Amma idan ya ga ba ta so, koko ba ta maido hankali, koko ba ta ɗauka abin da mahimmanci, shi ke sa a ce wani baya yi ma mata na hira. Abu na gaba wato shine an tabta'ida an tikraril khata'i, li'annaha idza karrarat al-khata sawfa yaqillu ihtiramuha inda zawjiha. Kowane ɗan namiji yana so ya gani idan ya hana mata ta yi aikata wani abu da baya so, ya ga har abada ba ta sake aikata wannan abun ba. Kowane ɗa namiji a duniya yana son haka. Da haka ɗiya mace ba ki zama ɗiya mace ba sai kin zama mai nisantan kwanko malanhi, mai nisantan maimaita lanhi. Idan mijinki ya hana ki daga ran nan, kar ya ƙara ganin ki da irin wannan abun. Duk ɗa namiji wato suka ce matuƙar ya hana ki yau, ya ga gobe ma kin koma, gobe ma ya hana ki, ki sake ƙarawa, jibi ma ya hana ki, ce baya son kaza, ki ƙara. To da sannu sannu mutuncin ki zai zube a waje nai. Ihtiramuha, da sannu sannu mutuncinki da darajarki. Duk ɗa namijin da ya hana mata ta ba ta hannuwa, ya ce ta yi ba ta yi, to da mutuncinta da ƙaunarta zai zube a wajen shi, sai ya kai bai ƙaunar kallonta. 67, an tamdaha rajul, Allah tamdaha rajulan ajnabiyan amama zawjiha إلا بصفة دينية في ذلك الرجل، لأن ذلك يشير جيرة الرجل ويولد العديد من المشاكل الأسرية، وقد يصرف النظر الزوج عن زوجته. Suka ce kowane ɗan namiji yana so ya ga mata ta yi ba ta mai hirar wasu ƙatti ajinabai, ta ɗora yabon wasu ƙatta a wajen shi, yana nuna baki da tarbiyya. Ƙwarai kuwa, na taɓa taya sulhun wani aure, mijin ya ce a'a, wani saurayi ne ya so ya aure ta a da, sai bai samu ba, ni na aure. To kullum gabana take ta yabon saurayin, don haka yanzu na gaji, na sake ta, ta tai ta aure wancan saurayin. Da haka iyaki a hirɗinki ki riƙa yabon wani ƙato gaban mijinki, alama ce ta baki da tarbiyya. Wato suka ce baki da ikon ki yabi wani ɗa namiji gaban mijinki wanda ba muharrami ba, sai da sifa ta addini. Inda sifa ta addini ne babu komi. Allahu akbar, malam ka saurari wa'azin malam wani yau? Ai ni ka san bani hashin sauraron wa'azin nan, ina amfana. Yanzu dan malam ya ji, dan mijinki ya ji kina sauraron wa'azin malam wani, ai kin ga ba zai abin nan ba, ba zai yi kishi ba. To in ba kamar iri-irin wannan ba, wato Allah sarki, ladankin nan mai kiran sallah, wato kullun ni wato kiran sallah shi na farko kan kunne na yake. Dan kawai ya haɗi haka, kaga ba zai sa kishin miji ya motso ba. Amma ki riƙa gayin wasu maganganu irin na yabon ƙaton banza gaban miji, to wannan suka ce yana sanya wato kishin miji ya motso, yana haihuwar da abubuwa da dama na matsaloli a cikin zuriya da fami. Kai suka ce wa kada ya sarrafa nazarar zauja an zaujate. Wannan yana sa miji ma ya daina kallon mata ta wata guda bai kalli huskarta ba, saboda tana mai hirar katti. Kuma wannan zai sa ya ƙi yarda da ita in ta yawaita yi ma ɗauke ta ko kuma mazinaciya ce. Da haka wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Abu na gaba, an ta hafaza bi sirrihi wala tufshi bih, wa hadha min babil amana. Malamai suka ce Kowane ɗa namiji yana so ya ga mata ta tana da ƙoƙarin kiyaye sirrin shi, ba ta tona sirrin shi, ba ta watsa sirrin shi. Suka ce kiyaye sirrukan mijinki, wannan yana cikin babin amana. Su ma duk matan da zaki gamu da su, ke ki tona asirin mijinki, su sun ɓoye asirin mijinsu, ke da ke wawanya jahila, ke ce ke ta cikin mata kina ta bayyana matsalolin gidanki. Abu na 69 shine Allah tashtagila bi shay'in min fi halati wujudi zawjiha ma'aha, kan taqra'a mujalla aw tastami' ila midya, bal tash'uru az-zawj bi annaha ma'ahu, wato qalban wa ruhan. Kar ki yarda ki shagaltu da wasu abubuwa na banza lokacin da mijinki yake gida tare da ke. Ga miji ya zo, amma sai ga kin shagaltu da wasu abubuwa. Kin ƙi tasowa ki gaida shi, kin ƙi zuwa ki ba shi abinci, kin ƙi zuwa ki ce mishi me yake so. Suka ce kar ya ganki kin shagaltu da karatun wasu jaridu, ko kina sauraron wani radiyo, ko kina kallon wani tele. A'a, mijinki yana so ya ji cewa lalle kina da muhimmanci a wurin shi, da ma ya shigo kina tare da shi, hankalinki gare shi, kin aje ki komi sai al'amuran mijinki. Wannan zai sa ya je yana tare da ke a baki, a aikace, har cikin zuciya. An takuna qalilatul kalam. Sifa ta 70 daidai, lalle kowane namiji yana so ya ga mata ta tana da ƙaramcin magana, ba ta da yawan ɗumi ratatatatata, wa Allah ta kuna tharthara, kar ta zama mai baƙin ɗumin tsiya, wato ƙadiman ƙalu. Wallahi duk kyawun mata, duk mahimmancinta, duk kyawun shirinta da tsarinta, idan ta zama ɗumi ratatatatata ba ƙaƙƙautawa, ta rage ƙimarta, ta rage mutuncinta, ta rage kwarjininta. Malamai suka ce da daɗewa masu ilimi suka ce, idza kana al-kalamu min fidda fasamtu min zahabin. Idan magana ta kasance ta zama azurfa, to yin shiru shi ya zama zinari. Wato karki yawaita magana sai maganganu masu mahimmanci. Mijinki har ya san maganganunki masu ma'ana ne, har ya san maganganunki ba na gulma ba ne, har ya san maganganunki ba na ɓata wasu ba ne, har ya san maganganunki ciki suke da alkhairi. Da ma za ki furta magana zai saurara, ya san alkhairi zai ji, zai ji daɗi, zai ji ma'ana, zai ji alkhairi. Idan ba haka ba kuma ki shiru, ki zama mai natsuwa, idan ya kalle ki ya ga huskarki cikin murmushi. Wato sifa ta 71 shine an tashtagila waqtaha bima yanfa'uha fi dunya wal akhirah, bihaythu taqdi ala waqtil firagh bima huwa nafi' wa mandubin, wa an tabta'ida an ishtighali waqtaha bil qila wa qala was tharthara wan namima wal ghiba. Kowane ɗa namiji yana son ya ga mata tai, ita tana shagaltuwa ne da abubuwan da ke amfaninta duniyarta lahirarta. Lokacinta na rayuwa tana amfani ne da lokacinta na rayuwa mai tsada wurin aikata abubuwa masu amfani duniya da lahira. Sannan yana son ya ganta tana gudanar da lokacinta, tana tahiyar da lokacinta, wato ayyuka masu amfani na nafila ne ko na farilla ne, tana nisanta shagaltar da lokacinta, ta ɓata lokacinta a wajen ƙila wa ƙala, wane ya ce, wance ta ce. Tana nisanta baƙin ɗumin tsiya da annamimanci da gulma da cin naman mutane. Kowane miji yana so ga mata ta ba haka take ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mu rayuwar albarka. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayen mu, gafarta malaman mu. Allah subhanahu wataala ka sa mu gama lafiya. Allah ka arzuta mu da ikhlasi. Wannan karatu muke, Allah ka sa amfani musulunci da musulmai. Masu bin hila na Allah ka yi mu dukiyar su albarka, Allah ka yi mu zuriyar su albarka, Allah ka sa mu gama lafiya.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala masu bar addu'a ta alkhairi a gare mu, ya Allah ka hi sanin su, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Ya Allah subhanahu wataala, ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara mana ƙaunar Alƙur'ani mai girma da haddace Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani da imani da Alƙur'ani. Allah ƙara mana ƙaunar musulunci da tabbata akan musulunci. Allah ka tsare mana ƙasar mu, Allah ka kare ƙasar mu daga dukkanin sharri masu sharri. Allah, duk mu nihimu ko ƙasar mu da sharri, Allah ka maida mai sharrin sa a kansa. Ya Allah, ka kare shugabanninmu, ka kare mu, ka kare ƙasar mu. Ya Allah, kuma shugabancin shugabanni tun daga sama har ƙasa, duka shugabanninmu Allah ka sama shugabancin su albarka, Allah ka arzuta su da adalci, ko ce amin. Ya Allah, wato ka yalwata mana, amin. Ya Allah, ka rabi ka abin nan, ka raba al'ummarka ta annabi Muhammad da talauci da yunwa da matsaloli. Allah ka ƙara shirye da mu, ka shirye da zuriyar mu, ku ce amin. Allah ka ƙara shirye da mu, ka shirye da zuriyar mu, amin. Allah ka ƙara shirye da mu, ka shirye da zuriyar mu, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.